حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا بكر بن مضر قال حدثنا عبيد الله بن زحر عن حبان بن أبي جبلة عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: لا تسلموا على شراب الخمر، لا تسلموا على شراب الخمر. Kada ku yi sallama akan waɗanda suke shan giya. Ka zo ka tarar da majalisa ana ta kurɓar giya, ana ta kwankwaɗa giya, in ma ka musu sallama ma ai ba za su san yadda za su mayar maka da amsa ba. Wannan ba hadisi ne ya ce ka a yi wa masu shan giya sallama ba, fatawa ce daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Ku duba ikon Allah, Abdullahi ɗan Amru ɗan As, wannan sahabi, wannan sahabi, wannan cikakken maƙiyin Allah na ƙarshe, Asi ɗan Wa'ilu, yana cikin waɗanda suka matsawa musulunci a farko da shi da Abu Jahil, Nadar bin Harisa, suna cikin waɗanda suka matsa da ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma lacin ƙunsa sheshiri ɗansa, shi kuma ɗansa ya haifi ɗansa Abdullahi bin Amr bin al-As. Yana cikin manyan Abdullahi guda uku da ake yaba musu: Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As, da kuma Abdullahi bin Mas'ud. A'a, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As, da kuma Abdullahi bin Zubair. Banda Ibn Abbas, shi wancan manya-manyan ne. Su waɗannan ana kiransu sahabbai, 'ya'yan sahabbai. Su sahabbai ne, iyayen da suka haife su ma sahabbai ne. To kaga Abdullahi bin Abbas, Abdul Abbas bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hashim. Kaga Abbas sahabi ne, ɗansa Abdullahi sahabi ne. Abdullahi bin Zubair bin Awwam, kaga shi sahabi ne, babansa sahabi ne. Abdullahi bin Umar shi sahabi ne, babansa sahabi ne. Abdullahi bin Amr bin al-As shi sahabi ne, babansa sahabi ne. To su ne waɗannan guda hudun. Shi ko Abdullahi bin Mas'ud a yana cikin can 'yan ajin farko. La tusallimu ala shurrabil khamri, yayi fatawa ya ce kada ku yi wa masu shan giya sallama. Wato ka fitar da majalisa ka tara ana ɗirkar giya, kada kai musu sallama. Wannan isnadin da'ifi ne. Akwai Ubaidullah bin Zaharin, Ubaidullah bin Zaharin da'if ne, saboda shine wannan hadisi ya zama, ko wannan asar, ko wannan asar da aka rawaito ya zama ba shi da inganci. To za a iya karɓar wannan fatawa. Na farko dai ba hadisi ba ne, fatawa ce ta Abdullah bin Amr bin al-As. Na biyu kuma isnadi zuwa gare shi bai inganta ba, saboda samun wani mutum a ciki mai suna Ubaidullahi bin Zaharin. To shin kenan za a iya aiki da wannan a ce ba za a yi mafasiki da ɗan bida addu'a ba, da kuma wanda yake aikata babban saɓo ƙiyasi akan giyar, mutuƙar ba tubaye ba, sannan kuma sun yi sallama a ce ba za a amsa musu ba? To wasu daga cikin malamai sun tafi akan wannan fatawar, sun ce wannan jan hankali ne da kuma horaswa. In aka ga cewa ƙauracewa mutum zai horas da shi, to ba laifi a ƙaurace masa. Suka ce akwai sahabbai guda uku, Ka'ab bin Malik da abokansa guda biyu da ba su je yaƙi ba bisa ganganci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurace musu har kwana 50 baya musu magana, ko sun sallama Annabi baya amsawa. Kuma sahabbai ma aka ce kasa amsa musu sallama, matansu ma aka ce kasa ƙara kusantar matansu har kwana 50, sannan Allah ya saukar da aya ya wanke su. To aka ce wannan kun ga laifi suka yi aka ƙaurace musu saboda horaswa. Don an ga cewa ƙauracewa mutum zai zama horarwa a gare shi ko zai sa i gyara, to sai a ƙaurace masa. In ko an ga ƙaurace masa zai ƙara nisan tashi, kaga ƙauracewa ba ta yi amfani ba kenan. Kuka ƙaurace mai ce a to tunda na ga kowa daina mun sallama, bari ma in koma cikin kafirai kawai, dama addinin yana da rauni a gurinsa, ko ba ma an fita daga addinin, to sai a maza a jawo shi a yi masa sallama don kai asararsa gaba ɗaya. Yauwa, tunda amfanin ƙauracewar in za ta yi gyara, idan ƙauracewa za ta yi gyara sai a ƙaurace, in an ga ƙauracewa kuma ɓarna za ta haifar, to kaga sai a batta, tunda dama ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa balle a ce hadisi ne marfu'i sahihi sarihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatawa ce ita, ko fatawa duk wanda ya yi ta ana amfani da fatawa ne inda za ta yi amfani. In an ga inda ba za ta yi amfani ba, Tunda fatawa ce sai ajiye ta. قال الإمام البخاري: حدثنا محمد بن محبوب ومعلى وعارم قالوا حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن الحسن قال: ليس بينك وبين الفاسق حرمة. Wannan ma fatawa ce daga Malam Hassanul Basari. Shi wannan fatawa cewa babu alfarma tsakaninka da fasiki, ma'ana ba za ka yi masa sallama ba, in ya maka sallama ba za ka amsa ba. Wannan suka ce a wancan zamanin da fasikan yan kaɗan ne. Yanzu kuwa ka ɗauki wannan ƙa'ida sai dai ka ƙaurace wa kowa. Na'am, sai ka rasa ma wanda za ka wa sallama, ƙarshe sai ka zama kai kaɗai, kai ma kuma sai kuma ne zo ce kai ma fasikin ne, kai ma sai a daina ma sallama, a daina amsa taka. So wancan zamani ne mai tsafta, mai tsarki, ana ga mutumin da zai aikata laifi sai a ga ya fita daban. Yanzu ko wanda zai abin kirki ne yake fita daban. Ƙasar da za ka yi tsintuwa ka kai a ta buga ka a jarida ba na abu ba ne fa, dama haka ya kamata kai tsintuwa ka kai. Amma mutum zai tsinci kuɗi ya kai har ya zama hero, saboda an yi tsintuwa ba a kaiwa. Amma wannan habbabi gare shi babu lukuta, al-luqtat babi ne musamman a fiqihu, in ka yi tsintuwa ka kai. To sai ya zama da aka daina kaiwa, wanda ya kai sai ya zama babban mutum mai daraja. Na ga wani a Sokoto ya yi tsintuwa ya kai, aka yi masa kyauta. A nan ma Kano wani ya taɓa yin tsintuwa ya kai, aka yi ta masa kyauta, aka ta buga shi a jarida. Wani soja ma a iyafa ya yi tsintuwa ya kai, aka ta buga shi a jarida, aka ta yaɗa shi a duniya saboda ya yi tsintuwa ya kai. Yanzu a zamanin sahabbai dan ka yi tsintuwa ka kai wani abu kai, dama haka ake yi ai. In ka yi tsintuwa ba naka ba ka bayar. To amma yanzu halin da ɗan ƙanƙani ya zama babba a wannan zamani, saboda an ƙauracewa halaye masu kyau. Shi yasa ko ƙaƙa kai abin kirki sai ka ga ka yi suna da shi, saboda ba a yin abin kirkin da yawa. To kun ga wannan fatawa ta Malam Hassan al-Basari cewa babu alfarma tsakaninka da mai aikata fasikanci. To za mu yi aiki da wannan fatawa tasa ne idan mun san ƙauracewa mutane da ake tuhuma da fasikanci zai sa su gyaru. Idan muka ga ƙara nisan taso zai, to ƙara mu jawo su a jiki ta hanyar hikima har Allah ya shiryar da su. قال الإمام البخاري: حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني معن بن عيسى قال حدثني أبو رزيق أنه سمع علي بن عبد الله يكره الأسبرنجة. الأسبرنجة شيني wannan chess, me ake kiransa chess ɗin nan wanda ake ɗora dokuna ɗin nan da me ake kiransa ne, dara, shine dara, chess da Hausa fa, me sunansa da Hausa? Kwado. Naga kamar rami ake yi shi, kwado rami ne shi kuma wannan ɗora sai a sa wani kan jaki a nan, kan doki a nan, sai a matsar da wannan, sai a matsar da wannan. Na me sunansa da Hausa? Ai ta dara farami na ga ana yi. Ludo kuma ai shi daban yake, wannan shi gunkina ne za ga ana yi, ko ina jin Bahaushe bayi da shi. To tunda bayi da shi kaga ba za a samu sunansa kai tsaye da Hausa ba, sai dai a kwatance a ce ta yi kama da kwado, a bata sunan kwado ko sunan caca ko sunan lido ko sunan nard. Shi ne wannan ɗin ai, shi ne wanda ake ɗaukan kai kan sarki a sa a nan, a sa a nan, a sa a can, a ɗora a can, a matsaccen, a matsaccen, sai ka rasa ya aka yi, sai a ce ɗaya ya ci ko ya kada shi ko ya yi nasara. To irin wannan abin shi ake kira shiɗiranji, a shiɗiranji, a shiɗiranji. Ko zuwa kai ka rubuta a jikin Google wajen hotuna in suka fito zaka ga shi ake nuna a matsayin a shiɗiranji. Wa yaqulu: la tusallimu ala man la'iba biha, kada ku dinga waɗanda suke wannan wasan sallama. Wa hiya min al-maisiri, ita domin tana cikin caca, duk da ba a sa kuɗi, to shi yana ga tana cikin caca. Abin duk da zai sa a yi ɗaya ya tashi da fushi, ko ɗaya ya tashi da faɗa, ko ɗaya ji ciwo, ko ɗaya ji damuwa, shi ake kira me? Shi ake kira caca, shi ake kira shiɗiranji. To Allah ya tsare. To shi fatawarsa shine ka ai musu sallama masu irin wannan. Duk da yake isnadin bai inganta ba, Saboda inqita'i da aka samu da kuma shi Abu Zuraiqin ɗin nan majahul ne. Abu Zuraiqin madani wa huwa la yu'rafu, shi ba a ma san shi ba. To ba a san ka ba kuma ka faɗi hadisi ko ka faɗi wata magana. Allah ma ya sa ba annabi aka jinginawa ba, cewa Ali bin Abdullahi ne ya faɗi haka, ba annabi ne ya faɗi haka ba. So da lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma irin wannan ba ta shigo cikin musulmi ba. Ana je jin labarinta a wajen Farisawa da Turawa. Sai daga baya da muka ɗebo al'adun Turawa shine abubuwan mu ma suka shigo mana. Shine yake cewa Ibn al-Asir yake cewa wa huwa ismul farasi, shine sunan wannan ɗan dokin allazi fi shidranji wanda ake amfani da shi a cikin ludo ɗin nan. Wallafazatu farisiyatun mu'arraba, ya ce asali kalma ce ta farisanci sai aka larabtar da ita. Kuma dama wannan alaƙa tsakanin yarurruka, yare yana shiga yare. Yanzu za ka ga a cikin Hausa akwai yarurruka sun fi takwas waɗanda sun murkuɗe sun koma Hausa. Yanzu kaga Larabci ya riga da addini ya zo, mafi yawa Bahaushe baya fassara kalmomin addini zuwa Hausa, sai ce aljanna, aljani, lahira, kabari, mala'ika, siraɗi, alƙalami, allo, almajiri, aljihu, almaƙas, algiragis, mallam, ma'allim, modibo, albasa, almaƙas, aljuf, aljihu, alka'aka'i, alkaki, alka'aka'u. Kaga aka wannan. To haka nan da Turanci ya zo, Bahaushe ba ruwansa, duk kalmar da ya ji Bature ya ɗaure ta, shi kuma sai ya mata kisira. Fensir sai ya ce fensiri, bench sai ya ce benci, sai kawai mata ɗauri shikenan, sai ya mata wasali ƙasa. Gani? Bucket ce bokiti, shikenan. To kaga yare ya shiga cikin yare. To su ma Laraba za ka ji sun ce wannan kalmar Farisiya ce amma mu'arraba, wato asalin kalmar ba ta Larabawa ba ce, amma kuma Larabawa sun are ta suna amfani da ita. To wannan idan ya inganta a matsayi, tunda ba hadisi ba ne, magana ce ta wani daga cikin bayan Allah, cewa adamu jawazu salamu ala ashabu shiɗiranji, to an ka wuce masu lido ko karta ba za ka yi musu sallama ba. To wannan fatawar ita ma in kaga za ta yi tasiri sai ka ƙi, in kuma kaga cewa in kai musu sallama ma za su ɗan ji kunya, sai ah ga malam nan, sai kaga ana ɓoyewa. Don duk mutumin da zai saɓo ya ganka ya ji kunya, to ka girmama shi. In ya ga dama a gaban ka ma zai zo yi, amma kaga an ganka ana ɓoyewa, kaka ce sai ka leƙa ka ga me ake yi, ce ga malam nan kaga an ɗan ɓoɓɓoye, to kai ma sai ka yi haka da kanka, ka kau da kai. Wannan kunya alama ce ta imani. Ana ɓoɓɓoye abu, an ga malami ko an ga wani babban mutum ana ɓoyewa, to alama ce ta cewa akwai ragowar imani a zukatan masu abu. قال البخاري رحمه الله تعالى: باب من ترك السلام على المتخلق وأصحاب المعاصي. Babun wanda ya ƙi yin sallama akan wanda yake yin shiga ta mata. Almutakhalliqi, wato wata ado da mata suke yi, su jambaki, su jagira, su jamfarce, su hoda. Sai a ga mutum ya sa hoda, ya sa jambaki. Kaga sai kawai a kama shi a danka shi a hannun 'yan hizba. Aga mutum da jambaki. To wannan ɗabi'a ce mummuna. To almutakhalliq, za mu ji fassaran altakhalluq ɗin nan, wani nau'i ne na abubuwan da ake shafawa a fuska, irin su jambaki da su jagira da su hoda, wanda aka san mata da shi. To in namiji ya sa, in ya zo sai ka kau da kai kawai, alamar ka ji haushin abin da yi. Wa ashabil ma'asi, da kuma waɗanda suka mai da wata majalisa ta zamo ta saɓo. حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثني القاسم بن الحكم العرني قال أخبرنا سعيد بن عبيد الطائي عن علي بن ربيعة عن علي بن أبي طالب قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم على قوم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasu mutane, fihim rajulun, a cikinsu akwai wani mutum, Mutakhalliqun bi khaluqin, ya shafa jikinsa da wani nau'in turare ko wani mai da aka san mata suke sawa. Fa nazara ilaihim wa sallama alaihim, sai annabi ya kalli majalisar ya musu sallama. Wa a'rada anir rajuli, amma wannan mutum da yayi wannan shafa mai irin na mata, sai annabi ya kau da kai. Fa qala rajulu a'radta anni, sai ce ya rasulullah, ya ka kau da kai ni baka kalle ni ba, ko kallo na baka yi? Qala baina ainihi jamratun, sai ce tsakanin idanuwansa akwai garwashin wuta. Wannan abin da ya shafa na mata garwashin wuta ne a tsakanin kun abin. Wato ya je ya wanke kenan, ko ya je ya goge. Sun ce alkhaluqu, shi da ya ce mutakhalliqin bi khaluqin, alkhaluqu ɗin nan a larabci huwa tibul ma'ruful murakkabu, wani nau'i ne na turare da ake cuɗanya shi a mai da shi man shafawa. Wan nisa'u yasta'milnahu aksar, mata su suke yin wannan. Wa qad yasta'miluhu ar-rijalu, amma akan samu maza su dan sa, amma dai mata su suka fi sa irin wannan. Ya zo ma a hadisin Safwan bin Ya'la bin Umayya daga babansa ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin yana Ji'irrana. Yace lokacin ni kuma ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanye da wata alkyabba, ya shafe jikinsa da wannan nau'in turaren na mata. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ya Rasulullah, na yi harama da umara kuma ga kayan da suke jikina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ka yi hajiya kake yi? Sai ya ce cire wannan nake yi in kuma wanke waɗannan turaren. Sai Annabi ya ce to abin da kake a haji shi za ka yi a umara. Da haka sai suka ce wannan yana nuna ƙauracewa masu saɓo da masu aikata bid'a da kuma rashin yi musu sallama, musamman a lokacin da suke tsakar aikata bid'a din, ba lokacin da suka daina bid'a ba. Ka zo ka tara ana tsakar bid'a sai ka wuce kawai. Eh, wa iza marru bil lagwi marru kirama. In ko ka tara ba bid'a suke ba, hira suke, sai kai musu sallama. Su da kansu za su gane ba wai ka ƙi musu sallama ba ne saboda sallamar bata dace ba, a'a, saboda suna yin wani abu ne da bai kamata ba. حدثنا إسماعيل قال حدثني سليمان عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب بن محمد بن عبد الله بن عمرو بن العاص بن وائل السهمي عن أبيه عن جده أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وفي يده خاتم من ذهب. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanye da wani zobe na gwal, namiji da zoben gwal kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa a'rada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama anhu, sai manzon Allah ya kau da kai ya daina kallonsa. Falamma ra'ar rajulu karahiyatahu, da ya ga alamar manzon Allah bai ji daɗin ganinsa da zoben gwal ba, zahaba fa alqal khatama, sai je ya cire zoben. Wa akhadha khataman min hadidin falabisahu, sai je sa aka yi masa na ƙarfe, zoben ƙarfe, an cire na gwal an sa na ƙarfe, shine an gudu daga ina an fada ina. Wa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala haza sharrun, shi na ƙarfe yafi na gwal sharri. Haza hilyatu ahlin nar, wannan kwalliyar yan wuta ne. Wanda ya sa zoben ƙarfe to yayi daidai da fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquhu, kamar yana wa kansa mummunan fata ne ka sa ƙarfe, tunda da ƙarfe za a ɗaura 'yan wuta, baƙin ƙarfe, to ba a yin kayan kwalliya da baƙin ƙarfe. Ta da ya sa gwal aka nuna damuwa, ya je ya cire ya sa zoben ƙarfe, aka ce wannan ya fi wancan sharri, domin shi wannan ƙawar 'yan wuta ne. Faraja a faɗarahahu, sai je ya wurgar, wala bisa khatama min wariqin, sai je iyo kuma na azurfa, wato dai sai ya sa zoben dai ya je yau na azurfa. Fasakata anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, as-sukutu yadullu ala rida. Sai annabi ya masa shiru a karo na ƙarshe. Wannan shiru din me yake nuna? As-sunna al-qawliya, as-sunna al-fi'liya, as-sunna at-taqririyya. Shirun da annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna bai yi laifi ba. Ya sa zoben gwal, annabi ya ɓata rai. Ya sawo na ƙarfe, annabi ya ce kayi adon yan wuta.
Ya sa wani azurfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Na'am? An samu me? Amincewa cewa babu laifi a sa zobe na azurfa. To da in za ka yi zobe sai dai kai na azurfa, ko ka haƙura da zoben gaba ɗaya, ko kuma kai na azurfa, amma kada kai na ƙarfe, kada kai na gwal. Wannan hadisi hadisi ne Hassan, Imam Ahmad ya fito da shi da waninsa. A wata ruwan ya ce wa fi yadihi khatamun min zahabin, a hannunsa akwai zobe na gwal. Fa a'rada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anhu, sai annabi ya kau da kai. Wannan hadisi yana bayyana mana cewa amfani da gwal, maza su yi amfani da gwal a matsayin kayan kwalliya haramun ne. To namiji wace irin kwalliya yake? Akwai biro, akwai links, akwai agogo, akwai zobe, akwai tabarau, wato frame ɗin tabarau, akwai kuma links, akwai me kwalliyar maza, akwai haƙori, sai me abubuwan da aka san maza suna kwalliya da su. Na'am? Me abin taje, wani ma sai ya je na gwal, sai ya kum ɗin gwal, ko kum ɗin gwal, bairon gwal, agogon gwal, links na gwal, zoben gwal, carbin gwal. Eh, wasu na yin carbi na gwal ma saboda tsabar bajo, ko bajan gwal, ko pren na gilas na gwal, ko me shi takalmi ba a sa masa gwal? Ana sa masa gwal ko? Ya sarƙa ta gwal, eh, wata ya hannu, eh, ita ma ta can haka da ɗan maɓallai haka, su ma sai a yi na gwal. To duk gwal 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 karɓar wa mata, duk ka cire ka ba mata ka ta je a yi mata ɗan kunne da sarƙa da awarware da manduwa. Eh, ita a yi mata komai, ita ya halatta, ita ya kwalliya ce. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Wani balarabe ne matarsa ta nemi kayan kwalliya ba shi da hali. Shi ka san balarabe Allah ya hore masa baki. Sai ce wamal halyu illa zinatun min naqisatin yutammimu min husnin idza al-husnu qassara wa amma idza kana al-jamalu muwaffaran ka husniki lam yahtaj ila an yuzawwara. Yace ke in kika ji ana neman kwalliya to kyau bai kai kyau ba. Idan kyau ya zama irin naki cikakke baya buƙatar a sa masa gwal, domin masu sa gwal ɗin ma kyan ne bai kai ba, shine ake yin ciko da gwal. Zaka ke ba kya buƙatar gwal. Sai ta yi dariya, ya gama da ita, ya amfani da bakinsa, ita ce yanzu ba ta ma buƙata. Eh, kaga haka ake so ka zama mai dabara. Sai zama sallah ta yi ana yayin wata atamfa ba ka da hali, maimakon ka zo a yi ta faɗa ka ce ba ke ɗin me zaki da wata atamfa, kenki ma kaɗai ya isa. Ai wato idan na ganki a haka nin kika sa atamfan ne ma ba kya kyau. Allah mai gida ka ce Allah wai wa za a sa wa dai atamfan nan ne, ni za a sa wa, to ni na amince ai mun kwalliya a haka. Ka yi dabara ka juya mata tunani, ta zo tana ganin ma mai sa atamfan ma ba wani abin kirki ba. Haka ake yi ai har zuwa lokacin da Allah zai hore. Tunda ba kuɗi yanzu maimakon ai rigima kai ma sai kai ta wannan balaraban. Kun ga waɗannan kwalliya ne na mata sai a ban musu. To sannan kwalliya ta biyu cewa kenan ya halatta namiji duk abubuwan da muka lissafa za ka iya kai azurfa ka ce ai maka agogon azurfa, ai maka bayron azurfa, ai maka links na azurfa, ai maka maɓalli na azurfa, ai maka bajo na azurfa, ai maka frame ɗin agogonka ko a frame ɗin gilas ɗinka na azurfa, ai maka menene haƙorinka duk ai maka na azurfa, komai ai maka ado da azurfa. Wannan ya halatta tunda aka halatta a zobe, to ta hanyar zoben kuma duk abin da za ka yi kwalliya da shi da azurfa ya halatta. To ƙarfe fa, yanzu ga wasu kan sa sarƙar ƙarfe da sauran abubuwa na kwalliya na ƙarfe. To waɗannan ƙarafan da muke sawa su, amma ban da roba, roba ba a soke ta ba da katako, sai ka sa a yi maka na katako. Shi ma katakon aka sarrafa shi ai ba ƙaramin kyau yake ba. Ko a yi maka na dutse, ana yin na dutse ko a yi na katako, ko a yi maka na brass.
Amma banda hadid, in an ce hadid baƙin ƙarfe irin wanda ake yin guduma da shi, kaga wannan ai ba abin kwalliya ba ne, wanda ake ankwa da shi, na'am, wanda ake sarƙar ɗaure kare da shi, wannan ba abin kwalliya ba ne. Kenan kaga abubuwan guda uku ne, wanda ya halatta ga maza ya haramta ga mata, shine me? Ya halatta ga maza ya halatta ga mata, ya halatta ga mata ya haramta ga maza, ya haramta ga maza ya haramta ga mata, baƙin ƙarfe. To wannan su ne abin da wannan hadisi yake koyarwa. قال الإمام البخاري حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث عن عمرو وابن الحارث عن بكر بن سوادة عن أبي النجيب عن أبي سعيد قال أقبل رجل من البحرين إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه ولم يرد. Wani mutum ya taho daga yankin Bahraini ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wa Annabi sallama, Annabi bai amsa ba. To me ya faru? Wa fi yadihi khatamun min zahabin. A ce abin da ya faru, a hannunsa akwai zobe na gwal, wa alaihi jubbatu haririn, kuma ya sa alkyabba ta alhariri. Kaga abu biyu da aka hana maza, alkyabba alhariri, alhariri nan mai tsada ya yi alkyabbarsa. Fanɗalaƙar rajulu mahzunan, sai mutumin ya tafi cikin ɓacin rai. Fashaka ila mura'atihi, sai je ga wa matarsa. Faqalat la'alla bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam jubbatika wa khatamika, me yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin wannan alkyabba da kasa da wannan zoben ba. Fa alqihima summa ud, cire suka koma. Ina jin ba kai yake jin haushi ba, wannan alkyabbar da kasa ta alhariri da wannan zoben da kasa na gwal su ne dalilin da ya sa ya ɓata rai, cire suka koma. Ka ji mace mai hankali. Mun ce ba a shawara da mace, to ga an shawara da ita ta kawo mafita. In ka ga baka yi shawara da matarka ba, to baka iya zaɓo matan ba. Dama in baka zaɓo matan arziki ba, ka yi shawara da ita. Amma in dai ka yi zaɓe mai kyau, to ka gaya mata, mata Allah ya ba su basira da hangen nesa, kuma da wuya su baka shawara ka ga ba ta yi amfani ba. Shi sa ake so ka dinga sanar da matarka halin da kake ciki, saboda tana zaune a gida, ko daka take ko surfe take, tana tunanin ta nemo maka mafita. Dan ta san wannan surfan duk kai kake gwagwarmayar kawowa, in abubuwa suka tsaya ma har surfan ma tsaya ma zai, sai ga tana ta tunanin kawo maka mafita. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya salama da ya shawara da Ummu Salama a lokacin sulhu Hudaybiya, ta ba da shawara kuma ta yi amfani. To shi yasa in ka ji mutum yana ba za a shawara da mace ba, to matarsa ce shi baya shawara da ita saboda bai yi kyakkyawan zaɓi ba. Amma mata akwai su da hankali da hangen nesa a wannan babin. Thumma ud fa fa'ala faradda salama, sai ya koma ɗin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, Annabi ya amsa sallallahu alaihi wasallama. Faƙala ji'ituka anifan fa a'radta anni. To kame na tambaya kuma, tunda dai ka ji matsalar ta ware, amma duk da haka sai da ya tambaya, da ka yi sallama saboda waɗannan abubuwan guda biyu ba amsa ba, ka cire su ka dawo ka yi sallama an amsa ba, sai ka ja ba shi ka shiru ba. To sai ya ce ji'ituka anifan, ya Rasulallah, ɗazu na zo, fa a'radta anni, sai ka kau da kai baka kalle ni ba. Qala kana fi yadika jamrun min narin, ya ce garwashin wuta na gani a hannunka. Faƙala sai ya ce laqad ji'tu izan bi jamrin kasirin, don haka ne kam na zo da garwashi da yawa, don ni duk su kayayyakin kwalliya ta duk su ne suna na akwati guda, in na cire wannan in sa wannan, duk kayan gwal ne da kayan kwalliya. Qala inna ma ji'ta bihi laysa bi ajza'a anna min hijaratil harrati, sai ce haƙiƙa abin da ka zo da shi bai zama mai wadatar da mu ba kamar daga dutsen Harra. Akwai wasu duwatsu baƙaƙe da suke bayan Madina wanda zaka ga an ce watakila an taɓa yin aman wuta. Duk zaka ga bayan Madina duwatsun nan gurin yayi baƙiƙirin, ciyawa ba ta fitowa. Duwatsun ƙonannu zaka gansu baƙiƙirin, shi sa ake kiranta Harra Sharqiya da Harra Garbiya.
In ka je bayan Madina ta nan, nan ma kafin a shiga Madina za ka ga duwatsu ga su nan baƙiƙirin kamar an taɓa yin gobara ta ƙone. Haka duwatsun za ka gansu. To wannan su ake kira harra. Yace to wannan bai fi mana wancan ba, ana mu a gurinmu da wannan da wancan da wancan dutsen da wannan gwal ɗin naka duk ɗaya ne, ba wani abu da ya dame mu da su. Walakinahu mata'ul hayatid dunya, sai dai wannan nakan abin jin daɗin duniya ne kawai. Ƙala fa bi ma za a takhattamu bihi, sai ce to yanzu da me zan dinga yin zobe? Ƙala bi halqatin min wariqin, ka yi amfani bi halqatin da wato halqa min wariqin na azurfa, au sufurin ko kuma sufur, au hadidin ko ƙarfe. Kun ji da yadda ya sa hadisin bai inganta ba, saboda a can an soke ƙarfe, nan kuma gashi an ce har da ƙarfen ma. Darajatul hadis da'ifun, hazal hadisu da'ifun, akhrajahu Ahmad wa Nasa'i. Ibn Wahab da Imam Ahmad da Imam Nasa'i sun rawaito ta hanyar Bakar bin Sawadata an Abin Najib an Abi Sa'id al-Khudri bihi wa da'afahu al-Albani fi da'if al-adab al-mufrad. Wannan hadisi bai inganta ba saboda ya ci karo da sahihi, shi kuma gashi da'ifi, saboda ya ba da dama a yi zoben ƙarfe da na sufur, sufur irin jan tagulla ɗin nan, brass. To kaga wancan hadisin kuma ya hana, wannan hadisin ya ce a yi. Ko da a ce dukkan su ingantattu ne, ai kaga dole a nemi mafita. To ko balle ma wannan sahihi ne, wancan kuma da'ifi ne, ko wancan da'ifi ne, wannan da'ifi ne, wancan sahihi ne. Da haka wannan abin da yake koya mana kai tsaye shine wato ya yi muwafaƙa da hadisi sahihi na hana yin kwalliya da gwal ga namiji da kuma alhariri ga namiji. Babun at-taslimu alal amir, yi wa shugaba sallama. Kun san an je, in ka je ka tarar da sarki da kuma talakawa a zaune ko da fadawansa, sarkin za ka fara wa sallama. Kaka ce assalamu alaikum gaba ɗayanku, har sarkin ka ci duka ko taran. Sai ka fara zuwa assalamu alal amir, assalamu ala amiril mu'minin, sai kuma ka ce assalamu alaikum jami'an. To wannan girmama, wannan tun zamanin sahabbai ake ware babba a fara yi gaisuwarsa ta musamman, sannan kuma sai a zagaya kan yaku bayi a musu ta sallamar. Musamman masu mulki kam, in ka zo ka haɗa shi da kowa da kowa, za ka ga ayin an tashi ko taro ake yi sai an fara gabatar da gaisuwar manya ko His Royal Highness, His Excellency, His wane ne, Distinguished wane ne, duk sai an ware manya-manyan, sai kuma a ce and all of you, ladies and gentlemen, duk ku tafi mazan ku da mata. A gani. To. حدثنا عبد الغفار بن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن موسى بن عقبة عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز سأل أبا بكر بن سليمان بن أبي حثمة لما كان أبو بكر يكتب من أبي بكر خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شو عمر بن عبد العزيز shi ya tambayi Ababakar bin Sulaiman bin Abi Hathmata, me yasa Abubakar in zai rubuta wasiƙa sai ya ce min Abi Bakar khalifati Rasulillah? Haka yake rubuta da wasiƙa daga Abubakar khalifan manzon Allah. Thumma kana Umaru yaktubu ba'dahu, shi ma Umar da ya zo sai ya ce min Umar bin al-Khattab khalifati Abi Bakar. Shi kuma da ya zo sai ya ce daga Umar bin Khattab khalifati Abi Bakar. To sai ya zama khalifati khalifati khalifatin yana nema ya tsawo. Da an taho a haka yanzu sai ka cika takarda kafin sunanka ya zo a ƙarshe. Khalifati Rasulillah, khalifati khalifati Umar, khalifati khalifati. To haka suke rubuta. Man awwal man kataba amiral mu'minin, wa ya fara rubuta amiral mu'minin? Yana son ya san tarihin wa aka fara kira a musulunci da amiral mu'minina, kuma waye ya fara ambatan sarki da suna sarkin musulmi ko sarkin muminai, daga ina aka samu tarihin wannan? Faƙala haddasani jaddati shifa ash-shifa'u, ice kakata mai suna ash-shifa, wata ita wannan wata babban malama ce, ita ce Sayyidina Umar ya naɗa ta ta zama mai kula da kasuwa. Ita take bi lungu-lungu tana ganin masu tauye mudu da bulalarta a hannu da sandarta.
Eh, Ashifa kenan. Wa kana minal muhajiratul uwal, tana cikin waɗanda suka yi hijira na farko. Ita ake jinginawa hadisin nan na Umar da bai inganta ba, da Sayyidina Umar ya ce aka zo aka ce masa sadaki yayi tsada, samari sun kasa aure. Sai huɗu ba juma'a ce, ya jama'a, daga yau na yanke sadaki ya dawo ƙasa ƙasa, duk wanda ya ƙara to za mu haɗu da shi. Tana ba ta ce, ya amiral mu'minin, ina da tambaya. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani bai yanke sadaki ba, wace kai ka yanke? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanke sadaki ba, wace kai ka yanke? A ina ka gani? Bayan Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, qintaran dukiya mai yawa, wala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina. So mai ce gaskiya ki ita. To jama'a, na janye wannan doka da wannan fatawa da ne na janye. Wanda ya san zai ba da sadaki da yawa ya bayar, wanda zai bayar da kaɗan ya bayar, ba ruwana, ba zan ƙara yanke sadaki. To an ce wannan Shifa ɗin ita ce ta fara ƙalubalantarsa akan wannan fatawa. Wa kana Umar bin al-Khattab iza huwa dakhala suqa dakhala alaiha. Idan Umar ya je kasuwa sai ya biya ta ofishinta, ya je ya ce yaya kasuwa? Ta ce duk mai gishu, duk wani mai ƙara mummuna abu da kyakkyawa, duk wani mai tauye mudu na kore shi da kasuwan nan. Kuma dama sai na Umar ya sana ya ce na naɗa muku shugabar kasuwa, ita ce a Shifa, duk wanda ta kora a kasuwan nan ya koru. Ita kuma ta sanar ta ce ni ko ba zan kori kowa ba sai wanda ya tauye mudu da wanda yake haɗa mai kyau da mummuna. Ashe yin sarkin kasuwa ya fara tun lokacin Sayyidina Umar, saboda kasuwa wajen rikici ne, dole ka aje ofisoshi iri-iri, ka aje ofishin gobara, ka aje ofishin custom, ka aje ofishin immigration, ka aje ofishin 'yan sanda, ka aje na 'yan hizba, ka aje alkali, ka aje sarkin kasuwa, ka yi masa fadawa. Sai ka yi ofisoshi da yawa a kasuwa, saboda komai zai iya faruwa a cikin kasuwa. To shine ya ce idan ya shiga kasuwa sai ya bi ta ofishinta. Qalat kataba Umar bin al-Khattab ila amil al-Iraqaini. Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnansa a Kufa da Basra, su ake kira Iraqaini. Ani ba'as ilayya bi rajulaini jaldaini nabilaini as'aluhuma anil Iraqi wa ahlihi. Ga wasiƙa da ya rubuta nan. Ani ba'as ilayya, ka turo min ko ka aiko min, bi rajulaini, da mutum guda biyu, jaldaini masu ƙarfi ƙwarara, nabilaini masu hankali, nabil mai hankali. As'aluhuma anil Iraqi wa ahli, zan musu tambaya akan ya yanayin Iraqi yake da mutane. Wato wannan shine shugabanci. Kowace jiha ka ɗauko mutum biyu masu hankali su dinga gaya maka me ake yi a cikin jihar, wanda su ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Ce me ake ciki, ya gari, komai yana tafiya daidai. Fa ba'asa ilaihi sa'ibul Iraq, masu ƙarfin lafiyayyu masu hankalin, sunansu Labid bin Rabi'a da Adi bin Hatim. Faqadimal madinata, sai suka iso Madina. Fa'ana kha, sai suka durƙusar da raƙumansu, rahilataihi ma raƙumansu, bifina'il masjida, a ƙofar masallaci. Summa dakhalal masjida, nan ne majalisar dama, sai suka shiga masallaci. Fa wajada Amr bin al-As, sai suka samu Amr bin al-As. Fa qala lahu ya Amru ista'zil lana ala amiril mu'minina Umara. Kun jin da abin ya fara. Waɗannan mutanen da aka ce masu hankali su suka zo da wannan kalma amirul mu'minina. Sai suka ce Umar, Amru, shiga ka ce wa Umar sarkin mu'minai muna sallama. Shi ma Umar bai taɓa jin wannan ba sai ranar. Shiga ka ce wa sarkin muminai Umar muna sallama. Fa wasaba Amrun fa dakhala ala Umar. Sai ya zabura, shine ma'anan wasaba. Ya zabura, fa dakhala ala Umar fa qala assalamu alayka ya amiral mu'minin. Shi ya fara faɗan wannan. Fa qala lahu Umar ma badalaka min hadha al-ism ya ibn al-as. Wannan kowane irin suna ne? Wani irin suna ka kirkiro mana haka? Khalifatu khalifati rasulillah nake, khalifatu Abubakar, Abubakar khalifatu rasulillah, haka muke rubutawa. Ya ka zo mana da wani suna amirul mu'minina? Fa qala lahu Umaru Ma badalaka fi hazal ism ya ibn al-as la takhrujanna mimma qulta, sai ka janye wannan kalmar, sai ka janye ta. Qala na'am, ya ce to zan janye, amma bari ka ji abin da ya faru. Qadima Labidu bin Rabi'ata wa Adiyu bin Hatim fa qala li, waɗannan baƙin guda biyu da kace a turo maka mazaje guda biyu ƙarfafa masu hankali, su ne suka ce min in ce maka amirul mu'minina suna sallama. Fa qala li ista'zil lana ala amirul mu'minina. Fa qultu antuma wallahi asabtu masmahu, sai na ce lalle kan kun dace da sunansa, wa innahu amiru wa nahnu mu'minuna, shine sarkin mu ne mu'minan. Shikenan an samu sarkin mu'minai, an samu sarkin musulmi. Fajaral katibu min zalikal yawm, to daga lokacin fajaral kitabu sai ya zama littafi duk sanda za a rubuta sai a ce min amirul mu'minina Umara ila wali kaza, zuwa ga gwamna kaza ko zuwa ga ma'aikaci kaza. To kun ji asali. Yanzu an tambaye ka yaushe aka fara magana sarkin musulmi, sai ka ce ga tarihin yadda sarkin musulmi ya fara. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله قال قدم معاوية حاجا، معاوية يازو أيكن حجي، حجته الأولى حج سنة فرقو وهو خليفة لوكتين ينا خليفة. فدخل عليه عثمان بن حنيف، سي عثمان بن حنيف الأنصاري يشيغ غورنسا، فقال سيتي السلام عليك أيها الأمير ورحمة الله، ina maka gaisuwa ya kai wannan sarki da rahama Allah. Fa ankaraha ahlu Sham, sai mutanen Sham suka ce kai wannan wani irin gaisuwa ce. Wa qalu man hazal munafiq, wannan wani irin munafiki ne, allazi yuqassiru bi tahiyyati amiril mu'minina, wanda yake takaita gaisuwar amirul mu'minina, yake cewa ayyuhal amir, bai ce amirul mu'minina ba. Fa baraka Usman ala rukubati, sai ya durkusa akan gwiwarsa, summa qala ya amiral mu'minin inna ha'ula'i ankaru alayya amran, waɗannan fadawan naka sun yi min inkarin wani abu, anta a alau bihi minhum, kai kafi su sanin me ya faru. Fa wallahi laqad hayyaitu biha Ababakar wa Umara wa Usmana, haka na gaishe da waɗannan manyan guda uku, da Umar da Abubakar da Umar da Usman, Allah ya ƙara musu yarda. Fama ankarahu minhum ahadun, ba wanda ya ce mun ban yi daidai ba. Fa qala Muawiyah liman takallama min ahli Sham, sai Muawiya ya kalli wanda ya masa inkarin daga cikin mutanen Sham, ala rislikum, ku ba a sannu. Fa innahu qad kana ba'du ma yaqulu, shashin abin da ya faɗa din akwai shi. Walakinna ahla Sham lamma hadasat hazihi fitanu, ice su mutanen Sham tunda wannan fitina ta faru, qalu la tuqassaru indana tahiyyatu khalifatina, suka ce daga yau ba za a ƙara takaita mana a gaisuwar sarkinmu ba, ma'ana duk wanda bai ce amirul mu'minin ba kamar yana cikin yan tawaye kenan. Fa inni ikhalukum ya ahlal Madina taquluna li amilis sadaqa ayyuhal amir, ya ce to shi yasa ku mutanen Madina na san wanda yake karɓo zakka kuke cewa amir, shi yasa da kace min amir ya ji zafi, sai ka ƙarasa ka ce amirul mu'minin, to sannan ne zai ji daɗi ka faɗa masa abin da ake yi. To lokaci yayi, nan za mu tsaya akan wannan hadisi ko wannan asar. A yau dai hadisai ba su da yawa a cikin babukan namu, amma abin da ake koyarwa ko abin da muka koya a ciki, mun koyi abubuwa kusan guda biyar ko shida. Na farko, sallama ga fasiki. Mun ce ba a yi wa fasiki sallama sai akwai wata maslaha da an san yi masa sallama za ta yi amfani. Sannan na biyu, mun koyi barin sallama ga wanda yake shigan mata da kuma masu aikata saɓo, shi ma idan hakan zai yi tasiri zai kawar da wannan. Sannan matsala ta gaba, mun ji cewa ba a sa zoben ƙarfe ga namiji da mace, ba a sa zoben gwal ga namiji. Ya halatta a sa zoben azurfa da kuma kwalliya azurfa ga namiji da mace. Sannan kuma mun ji mas'alar yi ma sarki ko shugaba sallamarsa ta musamman. In ka zo guri akwai sarki ko shugaba, ka fara gaishe da shi, kana kuma ka tsallaka ka gaishe da kowa. Sannan a wannan na ƙarshe mun ji cewa al'ada tana canzawa a wajen sallama. Sallama da zaka wa sarkin Kano ba irin ta zaka wa sarkin musulmi a Sokoto ba. Kalmar da zaka gaya ma sarkin Kano ta girmamawa ba irin ta zaka faɗa a Sokoto ba. Sai ka je ka tambayi Sakkwatawa, ita kuma wannan fadar ya ake yi wa sarki musulmi sallama? Sannan sai ka yi, kakka je ka yi abin da kai a al'adar ku girmamawa ce, kuma ya zama al'adar nan duka ake ci. Yanzu kamar yadda muka faɗa, in ka zo babanka a ƙasashen Larabawa, in ka taho sai ka rungume babanka, in ka rungume shi sai ka masa kiss a goshi, sannan sai ka ja masa gemu, shi baban naka fa. To babu wani abu da zaka wa babanka a duniya mai daɗi irin wannan. To amma mu yanzu ka rungume babanka, ka tsotsi goshinsa, ka ja masa gemu, ta zai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga al'ada ta bambanta. Sannan akwai al'ada wanda suke sa zani, maza su sa zani, mata su sa wando. Mu kuma a nan da zani da wando da suka taho, sai mata suka yi carab suka cafke zani, mu ko muka carab muka cafke wando. To sai zama al'adan maza a nan shine sa wando, al'adan mata ɗaura zani. Idan ka ɗaura zani wani ya ganka ya ga cewa ka shiga 'yan daudu, ba laifi ba, saboda kai ne ka ɗaura zani a inda ba a ɗaurawa. To haka nan gaisuwa, wata gaisuwar za ka ga a wani gurin girmamawa ce, amma a wani gurin kuma ƙasƙantawa ce. To dole sai ka kula da al'ada. Shi yasa da aka ce ma Mu'awiya ayyuhal amir, sai fadawansa suka ji haushi. Shi kuma sai ya gaya wa wannan cewa ka gaishe da Umar da Usman da Ali ba su fushi ba, lokacin ana gaya wa sarakuna ne. Amma daga baya isdilahin ayyuhal amir ana amfani da shi ne akan mai karɓar sadaka. To shi yasa da ka gaya min haka, fadawa na suka so su tile ka. To sai ka yi hankali. Shi yasa kaga kamar yadda abin da ya faɗa cewa za ka zo ka samu sarki ka ce masa zaki, damusa, toron giwa, agwagwa mai tafiya ƙasaita, gwanki, mugun dawa, ɗawisu, duk waɗannan dabbobi ne, amma kuma kuɗi za a baka. Amma ka ce masa kura ka gani, ko ka ce masa damusa ka gani. Akwai dabbobin da duk da suna da muni a gani, amma kuma kamanta su da masu mulki yabo ne. Akwai kuma waɗanda in ka kamanta su ga masu mulki, in ka ci sa'a ka fito da haƙoranka na gaba, ka yi sa'a. Ka je ka ce man mage, ko ka ce man muzuru, ko ka ce kura, ko ka ce damusa, ko ka ce makare, ko ka ce maciji. Amma in ka ce zaki, ka ce gwanki, ka ce ɓauna, ka ce ɗawusu, na ka ce toron giwa ma, duk sai ka fito da kuɗi. Wancan kuma an ka faɗi waɗancan dabbobin sai ka fito ba haƙoran gaba. Da kun ga ashe al'ada tana bambanta. Da Allah ya ba mu dacewa.